Gada ba.
Muna sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, tattaunawa da muhimman mutane wanda sunansu ya shura a duniya da kuma sauran al'amura da suka shafi al'ummar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shiri yana ƙarƙashin jagorancin ministan kasuwanci ne na Najeriya gabaki ɗaya. Da umarni da aka bamu na sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yakubu Yusuf Bagobiri. Tarihi na kuma ni mutumin Sabon Birnin Gobir ne, wanda an haife ni a Sabon Birnin Gobir. Na yi makarantar firamare da sakandare. Daga nan kuma aka tsaya aka shiga gwagwarmaya ta kasuwanci da neman ilimi na addini. Wanda yake alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mu wani matsayi wanda mu kanmu ba mu yi tunanin za mu yi shi ba. Amma Allah da ikon shi ya kawo mu wannan matsayi na jagorancin al'umma. Wanda yake kuma mun yi gwagwarmaya ta kasuwanci, wanda yake na fara kasuwanci tun daga ɗauka akwaku irin wanda ake zuba kayan tireda ɗin nan. Daga nan kuma na sai da ayaba a kaina. Daga nan na koma shoemaker. Daga shoemaker na koma kabu-kabu, going kenan. Daga going shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawowa ta Abuja, babban birnin tarayya, wato Kubwa. Duk waɗancan sana'o'in da na yi a Sokoto na yi su. To da na dawo Kubwa, babban birnin tarayya Abuja, shine sai na fara sana'a wato earrings, wato 'yan kunne kenan. Daga nan kuma Allah ya albarkaci abun, na haɗa da atamfa da takalma. So Allah da ikon shi, Allah ya yi dawowa ta Suleja, muna kasuwanci har Allah ya kawo mini wannan jagoranci na al'umma, wanda yake kuma su al'umma su ne suke ganin cewa wane ya cancanta ya zama muna jagora. To wannan shine Allah ya ƙaddarci har zan yi wannan jagoranci. So na manta a baya kuma a Bwari na a Kubwa na taɓa riƙe ciyaman na masu sai da gold, wato a Bwari Local Government, FCT Abuja. To shine dai Allah da ikon shi kuma da ya dawo da ni nan Suleja kuma na ci gaba da jagorancin al'umma. Wanda yake kuma muna gode ma al'umma da suka ba mu amanar su kuma muka riƙe tsakaninmu da Allah. Na'am.
Mai girma ciyaman, wani irin duba kuke ga wannan bujirowa na mai girma minista akan bibiyan ƙananan 'yan kasuwa?
To, ba abin da za mu ce ga shi ministan kasuwanci da masana'antu, sai dai mu ce mishi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake shi na wannan ƙuduri da suka fito da shi a gwamnatance, wanda zai taimaka ma mu 'yan kasuwa. Saboda wannan tunane ne, dogon tunane ne, tunane ne mai kyau. Saboda shi ɗan kasuwa ba shi kaɗai yake zaune a shago ba. In ka ga ɗan kasuwa ya zauna shi kaɗai a shago, to gaskiya ba haka aka so ba, kuma an ci baya ne. In an ka samu ci gaba, ɗan kasuwa guda za ka iya same shi da yaro biyar, yaro shida, yaro 10, wasu ma har yaro 100, har fiye da haka. To haka ake so in aka samu Aka taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa suka zama manya, to duka wani tashin hankali da wani rashin aikin yi wanda shi ne yake haddasa wasu matsaloli a ƙasar nan, to insha Allahu Rabbi za su ragu kuma za a samu kwanciyar hankali. Sai dai abin da nake kira ga gwamnati, wannan zuwan naku ba shi ne na farko a gwamnatance ba aka zo aka same mu, mu 'yan kasuwa. An sha yi a baya. Ban san iyaka 'yan jarida da suka zo nan suka yi hira da mu ba. Amma gaskiya ni ban san wani ɗan kasuwa ba wanda aka ɗauki wani tallafi aka ba shi aka ce wannan na gwamnati ne. Gaskiya ban sani ba. Amma wannan gwamnati muna mata kyakkyawan zato. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a neme mu 'yan kasuwa a tallafa muna. Na'am.
Mai girma ciyaman, aƙalla a kasara a wannan babban kasuwa naku mai albarka na Suleja, Niger State, mutum nawa ne suke ƙarƙashin jagorancinka?
To ai, in aka ce mutum nawa ne a ƙarƙashin jagoranci na, Ai an bani aiki.
Memba.
Abin da ba zai yiwu ba ne.
A taƙaice, ranka ya daɗe.
A taƙaice gaskiya, in Allah ya so ya yarda, mutanen da ke kasuwanci a nan ƙaramar hukumar mulki ta Suleja, ke gaskiya ba zan iya gaya miki mutanen Suleja masu kasuwanci ba. Don dubbai ne, dubbai ne, don a ƙididdiga gaskiya sai dai mu yi kwatance faɗi. La'alla mu yi daidai ko kuma mu yi akasin haka. So don haka sai dai mu yi ƙiyasi mu ce dubbai ne. Don gaskiya ban iya cewa ga adadin mutanen da suke kasuwanci a wannan ƙaramar hukuma mulki tamu ta Suleja mai albarka.
Ranka daɗe, a iya wannan shekaru da kai kana gwagwarmaya na harkar kasuwanci, wani irin ƙalubale ake fuskanta a wannan kasuwa?
To, gaskiya alhamdulillahi, gaskiya a harkar kasuwa ƙalubalen da muke samu a yanzu bai wuce na ciniki ba. Rashin ciniki, kuma abin da ya kawo haka rashin kuɗi hannun mutane. Shine babban ƙalubale. Mutane ba su da jari a hannunsu. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke samu a kasuwanci a yanzu. Mutane ba su da jari a hannunsu, babu ciniki. Saboda yanzu kasuwa ta koma sai kana da babban jari za ka yi kasuwa, mai ɗan ƙaramin jari sai dai ya haƙuri. Wasu ma duk gidaje da kuɗin makarantar yara da asibiti duk ya canye ɗan abin da a hannunsu. Don haka muna ƙara kira ga gwamnati mai wannan gwamnatin ta mai albarka da su yi duba da idon rahama su taimaka ma 'yan kasuwa saboda ƙasa ta samu, a samu zaman lafiya a wannan ƙuduri da gwamnati ta fito da shi.
Mai girma ciyaman, wani irin ci gaba ka kawo wannan kasuwa naku mai albarka a matsayinka na shugaba?
To, alhamdulillahi, gaskiya ci gaban da muka kawo a wannan ƙaramar hukuma mulki ta Suleja ba ƙarfinmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, gaskiya daga Allah ne. Ci gaban da muka kawo, wasu ya kamata ku 'yan jarida ku sani, wasu kuma sirrinmu ne na gida wanda bai kamata a ce kun san shi ba. A da dai kowa ya sani, idan mutum ya shigo Suleja yana samun ƙalubale sosai gaskiya. More especially mata, an anshe miki jaka, an anshe miki waya. Kai har da yuƙaƙe an sha sukan mutane a wannan gari. Amma Allah da ikon shi da taimakon gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukuma da mai martaba Sarkin Zazzau Suleja Awal Ibrahim, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. Gaskiya da mu 'yan kasuwa muka tashi tsaye tsayin daka. Gaskiya fi sabilillahi, a tsakanin mu 'yan kasuwa da gwamnati muna da good alaƙa.
Gaskiya in gwamnati ta bijiro da wani abu, mu shugabannin 'yan kasuwa muka je muka samu gwamnati, ko revenue ne ko mene ne, in dai mun ga abun ya fi ƙarfinmu, wani abu ma gwamnatin da kanta takan janye mana shi. Gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da gwamnati. Sannan mun samu ci gaba sosan gaske ɓangarori daban-daban na alaƙa tsakanin maƙwabci da maƙwabci na 'yan kasuwa. Don haka shi yasa yanzu Suleja hayyacinta ta fara dawowa hayyacinta. Yanzu sai mu daɗe ban mu samu labarin wani customer mu ya shigo Suleja ya samu matsala ba. So dama mu ƙoƙarinmu kenan tare da gwamnatin ƙaramar hukuma mu ga cewa an shigo Suleja an samu lafiya. Don haka 'yan jarida, ku gaya ma kwastomomin masu shigowa suna sayan kaya a Suleja, muna wanda duk aka ɓata ma da rai muna ba shi haƙuri. Yanzu Suleja mutum ya shigo lami lafiya. Duk waɗannan masu 'yan karota ne, su waye masu cire mutane lambobi a da lambar mota, ka shigo ka ɗauko matarka ka taho da wani wuri, ka zo ka sai kaya a kama ka a cire maka lambar mota. Duk wannan abun Allah da ikon shi da addu'o'in da ake yi Allah ya kawo mana da shi. Na'am.
Mai girma ciyaman, akwai wani tallafi ko gudunmuwa da kuka taɓa samu daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma manyan ƙungiyoyi na duniya gabaki ɗaya?
To gaskiya fi sabilillahi mu gwamnatin jiha tun daga waccan gwamnati da ta wuce har wannan babu wani gwamna da ya taɓa tallafa mana mu dai 'yan kasuwa, sai dai a ce za a yi, za a yi, amma ba a yi mana ba. To amma har yanzu muna sa ido, muna sa rai a tallafa muna kamar yadda na yi magana a baya, don tallafa ma ɗan kasuwa tallafa ma al'umma ne. Masha Allah.
Mai girma ciyaman, duba ga wannan kasuwa yana cike da ɗimbin yara matasa. Wani ƙoƙari kuke yi na daƙile ta'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma sauran abubuwa da ba su dace ba ga yaran mu matasa?
To wannan daƙile wannan shaye-shaye, wannan ba haƙƙi ba ne namu mu 'yan kasuwa, wannan haƙƙi ne na gwamnati saboda ya hita huruminmu. Haƙƙin gwamnati ne, ita ke da al'ummata kuma ita ta ga yanayin da suke ciki. Don haka gwamnati ta kamata ta yi wannan hoɓɓasa na ta ga cewa ta hana matasa mu shaye-shaye, kuma inda ake wannan shaye-shayen wasu ma a cikin kasuwan nan mu ake yi. To duka gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki akan irin wannan al'amura ɗin. Shi ya sa ma muka yi kira muka ce gwamnati ta taimaka. Yanzu na sani a cikin matasan nan masu shaye-shaye wanda duk muka ga halin shi yana da kyau, za mu ɗauko shi mu sa shi cikin kasuwa ko mu ba shi jari da sauransu. Kuma suna nan da yawa waɗanda an kai ma wannan taimakon ko kuma wannan gatan, kuma suna nan sun zama mutane. Kuma alhamdulillahi za mu ce ma Allah akan wannan tallafi ne insha Allahu wanda mu 'yan kasuwa da kanmu muke yin shi.
Mai girma ciyaman, wanne ƙudiri kake da shi na zamanantar da wannan kasuwa don ku zama irin sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba a matsayinka na ALGON ciyaman?
To zamanantar da kasuwa shi ma wannan dai na gwamnati ne. Tunda gwamnati ita ke da filaye, sai dai mu yi roƙo mu ce to a ba mu wannan wuri ko mu gina ko gwamnati ta gina muna. Tunda mu 'yan kasuwa ba fili gare mu ba, babban fili ko babban ƙasa haka wanda za mu gina da kasuwa da kanmu. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ita ke da wannan. Sai dai mu abin da an namu zamanantar da kasuwa ya kasance mu 'yan kasuwa mun yi ƙoƙari mun kawo irin kayayyakin da kwastomomin mu suke buƙata kuma ba tare da wata matsala ba insha Allahu.
Wane ƙalubale ake fuskanta wurin shigo da kayayyaki wannan kasuwa ta?
Gaskiya a yanzu ba mu da ƙalubale. Na riga na faɗi wannan kuma na ce ku gaya ma kwastomomin mu cewa Suleja yanzu insha Allahu ba mu da wani ƙalubale na shigowa da kaya. Kwanan nan ma akwai wani ƙalubale da ya shigo kuma muka yi ma gwamnati magana, gwamnatin local government kenan, a jagorancin Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi, muka kai kokenmu akan wannan ƙalubale ɗin saboda zai iya kawo mana matsala a ɓangaren shigowa da motoci. Amma Allah da ikon shi kuma gwamnati ta duba ta ce gaskiya ne, kuma aka janye wannan abun ya zama tarihi. Don haka mu muna tare da gwamnati kuma gwamnati mai ƙamnar Wannan garin ne, suna kishin wannan garin sosan gaske, kuma suna kishin 'yan kasuwa. Don haka na gaya muku cewa duk wani abu da ya taso, gaskiya mun ka ga bai cancanta ba, muka kai musu koke, sukan ce gaskiya haka ne, maganar mu haka take, kuma wannan abun zai zama tarihi. Don haka muna godiya ga gwamnati ƙwarin gaske.
Mai girma ciyaman, daga ƙarshe wani fatan alkhairi za ka yi al'ummar da kake jagoranci da kuma al'ummar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin tsaro da rashin zaman lafiya?
To, kiran da nake yi dai har yanzu akan gwamnati da su ƙara jajircewa. Gwamnati suna yi ƙoƙari, amma su ƙara yin ƙoƙari, su jajirce sosan gaske saboda a samu zaman lafiya. Don zaman lafiya shine arziki, shine ke kawo arziki, saboda masu noma su je su yi nomansu, masu kiwo su je su yi kiwonsu, 'yan kasuwa su je su yi kasuwancinsu dare da rana, ba su da wani taraddadi ko wani abun nan. So kiran da za mu yi ma gwamnati kenan. Don haka, don Allah gwamnati kar ta ji tsoron kowa, kar ta tausaya ma kowa a ɓangaren zaman lafiya. In an ka ce mutum wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su son a samu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, to gwamnati ta tashi tsaye ta ga cewa ta yi maganin shi. Saboda barin wani da laifi shi ke sa wani shi laifi. Don haka gaskiya fi sabilillahi muna kira gwamnati a yi ƙoƙari a jaddada wannan, a tabbatar da wannan. Sannan kuma muna godiya ga Sarkin Zazzau Awal Ibrahim, kamar yadda na faɗa ɗazu, muna masa addu'a fatan alkhairi, Allah ya ba shi lafiya. Sannan kuma gwamnan mu, gwamnan Neja, Umar, Honorable Umar Bago, shi ma Allah ya ba shi lafiya, kuma ina kira gare shi da cewa gaskiya fi sabilillahi a waiwayi 'yan kasuwa, a waiwayi 'yan kasuwa, ko ba gaskiya ba? A waiwayi 'yan kasuwa, saboda 'yan kasuwa mutane ne masu al'umma, kuma duk wanda ya taimaka ma ɗan kasuwa ya taimaka ma al'umma ne. To ina kira gare shi, kuma ina fatan wannan kiran nawa ya je gare shi, a waiwayi 'yan kasuwa. Kuma ina godiya ga gwamna sosan gaske, Allah ya ƙara mishi lafiya da ƙarfin gwiwa, kuma muna yaba mishi da irin ayyukan da yake yin mana a nan Neja, ko ta ko ina kowa dai ya ga ayyukan da yake yi. Allah ya ƙara mishi tunani na ci gaban jagoranci da Allah ya ɗora mishi na al'umma. Kuma ina godiya ga Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi, wato ciyaman namu na ƙaramar hukumar mulki ta Suleja, da sauran jagorori namu da waɗanda lokaci ba zai bani in ambace su ba. Kuma dai 'yan jarida, muna muku godiya da kuka kawo mana ziyara a wannan ofis namu na 'yan kasuwan Suleja Local Government. Allah ya saka muku da alkhairi, saboda ku ke faɗakar da al'umma abin da sun ka sani da wanda ba su sani ba. Wani bai san abin da ake yi ba, amma lalle tabbas media, jarida, ku ne kuke sanar da al'umma ga abin da ake yi, kuma har su faɗaka, kuke sanar da gwamnati duk abubuwan da gwamnati bata sani ba, duka a ƙarƙashin ofis ɗinku ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Don wannan gaskiya ɗawainiya ce wadda in mutum ya riƙe ta, ita kaɗai za ta samu shi, za ta ba shi damar da zai samu babban rabo a wurin Allah. Saboda abu ne wanda ake son a kwantar ma mutane da hankali da kuma su samu wani abu wanda zai kwantar musu da hankali da zaman lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Daga ƙarshe ina godiya ga 'yan kasuwanmu, kama daga manyan dattawanmu 'yan kasuwa da ciyamominmu na 'yan kasuwa da kuma esco esco abokan tafiyata. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zauna da mu lafiya, ya ƙara mana lafiya da arziki mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Na gode.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firarmu ta kasance da Albert Chairman Alhaji Yakubu Yusuf Bagobiri, wanda shine overall chairman na wannan babban kasuwa na Suleja, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a wannan yanki na Niger State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi.
To, ni ma na gode.
Gama tattaunawa da mai girma ciyaman na wannan babban kasuwa na Suleja, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin iyaye na wannan kasuwa mai albarka. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah.
Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Sunana Muhammadu Bello. Ina ɗaya daga cikin shugabanni na dattawa na wannan kasuwa ta Suleja mai albarka.
To, a matsayin ku na iyaye kuma manya a wannan kasuwa, ɓangaren dattawa da iyaye, za ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin wannan kasuwa da ma inda kasuwar ta kafu?
To, alhamdulillah, za mu iya ce za mu iya ba da tarihi kaɗan, amma kun yi mini riski. Saboda daɗin tarihi yana da kyau a rubuce, ko ku 'yan jarida wani lokaci kuna rubuta abu, kuna tsarawa ku ta da shi akan ilmance. To amma duk da haka za mu yi ƙoƙarin mu faɗi wani abu wanda ko da an samu kuskure, ajizanci ne irin ɗan adam. A ainihin Suleja za mu iya ba da tarihin ta tun da tsawon shekara aƙalla 45 ko 50 muna cikin Suleja. Kuma mun shigo da ainihin kasuwanci, kuma har yanzu Allah mai kowa mai komi ya ƙaddace mu har yanzu akan kasuwancin muke. Saboda shi ɗan kasuwa wani abu ne mai albarka, kana da dubun ka 50 sai ta shekara 50 ko ba ta yi gaba ba ta yi baya ba, amma ta yi gaba saboda irin ci da iyali da sauransu. To kasuwar Suleja mun zauna tun ba ta komai. Saboda lokacin da ainihin mai girma shugaban ƙasa IBB ya gina ainihin sabuwar kasuwa, to wannan wurin daji ne. Sannan kuma wuri ne wanda zaman shi ma in ba dole ba ba mai zama. To yanzu har ya kai matsayin wannan wurin akwai motocin da ka shiga, akwai bankuna, akwai menene, duka wannan saboda ci gaba ko kuma saboda rashin tsari. To duk waɗannan abun babu su, amma kuma za mu iya cewa ci gaba ne ya kawo wannan, shi yasa aka samu irin wannan. Dan da can da aka yi bankuna, aka yi hanyoyi, aka yi menene, ba yadda za a yi a kashe su saboda babu al'ummar da za su zauna wannan wurin. Kaga wannan za mu iya ce wannan tarihi. Nan gareji inda aka yi OPCS wannan, wanda shi ai sai aka ba wa na'ibi galibi shi ya kawo wannan, kuma alhamdulillahi bai tsangwala ma 'yan kasuwa ba aka yi waɗannan irin abubuwa. To wannan wurin nan muka lodin motoci zuwa Garki, zuwa Bari, zuwa ina da sauransu. Wannan gareji ne babu kowa a ciki sai dai 'yan shaguna. To yanzu har ma babu gareji a cikin, babu motoci a ciki, yanzu mutane ne kuma sun cika wannan wurin. To kaga wannan wani abu ne wanda Allah ya kawo daraja da ci gaba na wannan ainihin garin da wannan kasuwar garin. Ɗan takaicen tarihin da zan ba su a cikin wannan kenan.
To, a da matsayin ku na iyaye, ya kuke duba a wannan lokaci na hauhawar farashin kayayyaki kuma da kuma tsadar rayuwa da ai addabi al'umma?
To alhamdulillah, shi dai kwaddaɗe aka ce zai ga daɗau. Sannan kuma Allah shi adda zamani, kuma shi ne mai canza zamani. Saboda haka mun yi lokacin da zamaninmu ƙila in na taho da ₦500, ƙila zan iya buhun shinkafa 10. Yanzu zan 500 ba ta iya sai min buhun shinkafa, ba ta iya sai min ainihin mudun shinkafa. To wannan Allah adda zamani. Kuma wancan lokacin wasu ba su samu damar da suka yin irin abin da suke yi ba. Amma yanzu da suka ganin abin yana da tsada, sannan kuma Allah ya ba su dama wadda ta ta waccan, wadda suna tallafa ma al'umma kuma suna wasu abubuwa. To ke ga zamani yana tafiya daidai da wanda Allah ya kaddace shi, kuma ba yadda za ka iya. In ka duba kakanninmu da iyayenmu, ai irin zamanin da muke tafi ba iri ne suke tafi da shi ba. Yanzu namu ya canza. Ba abin da za mu wa Allah sai godiya game da wannan, saboda mun samu wani zamani can irin na shekara 60, kuma yanzu zamani na yanzu da mun ka zo muna daidai kuma da 'yan zamani, sannan kuma Allah ya ba mu abin da muka ta yadda al'amura. Saboda haka ni a ɓangaren zamani, a ɓangaren da abin da ka ta na farashi, ba abin da zan wa Allah godiya sai ce alhamdulillah.
To, wani kira kuma za ka yi wa 'yan kasuwa akan su dinga sassauta al'amuransu?
To wannan kan kuma ke yi abin da ya kamata, saboda musulunci ne. Samaha iza ba'a, samaha iza qala, samaha iza aqtala. In za ka saye, musulunci ya yadda ka nemi sauƙi. In za ka sai suwa, musulunci ya yadda ka sai suwa da sauƙi. In alƙali zai ma hukunci, ka ce Allah ya taimake ka 'yan labai, hukuncin na ya min tsani a sassauta min. Saboda haka musulunci ne wannan. Saboda haka ya kamata 'yan kasuwa su sassauta ma al'umma. Kuma ni ɗan kasuwa ne, lalle muna da laifi. Saboda wani bi kaya za su sauka, har dai ƙananan 'yan kasuwa mu riƙe abin mu ciccije, muna zagin gwamnati ko muna zagin wani da sauransu. Ga laifi kana sama amma ba kai ba ganin sa. Saboda haka gaskiya 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, tunda Allah ya wadatar da su kuma suna samun sauƙi, wani bi su sassauta ma al'umma. Dan duk wanda bai sassauta ma al'umma ba, wallahi kai zaton ya shiga hannun Allah, Allah zai sassauta masa.
To, daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi wa musamman yara matasa akan su?
Alhamdulillah, gaskiya matasanmu na yanzu za mu haɗa da addu'a kuma za mu haɗa da aiki. Saboda ko lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da mutane za su zauna su ce sai addu'a, sai addu'a, ba addu'a suka yi ba. Bayan yana iya cewa a mallake ƙasa, Allah ya yarda mai a mallake ta, amma sai da ya tashi ya aiki. Ka dinga cewa sai addu'a, sai addu'a, kuma bakinka sai addu'a, ba addu'a ka kai ba, to ba zai maganin komai ba. Na farko, mu iyaye muna da tarbiyyar da ya kamata mu ba 'ya'yanmu, matanmu suna da tarbiyyar da ya kamata su ba 'ya'yansu, masu anguwa haka. Sannan ainihin a gari, ciyama na karamar hukuma da sarki da duk wani dagaci da wani abu yana da abin da zai ba gwamna, haka nan shugaban ƙasa haka. To amma kowa akwai ɓangaren da ya kamata ya riƙa. A kwanan nan nake fama da wasu yara a anguwanmu, sai da ni ƙoƙarin tarwatsa su, saboda suna zaman maza na cewa sana'a mu kuke. Yanzu haka yau yau ɗin nan sai da ni nemi uban wani yaro shekara 1, ina so in ga uba ne sai yau, saboda in ga ta yaya zai bar ɗan shi haka ya haye shi kawai dan dai a ji daɗin zage mu. Saboda haka dole mu tashi tsaye akan ƴaƴanmu, mu tarbiyyantar da su, saboda iyayenmu sun ce geza tana ɗanya ake lankwasarta. Saboda in baka lankwasa abu yana ɗanye ba, to duk lokacin da ya bushe lankwasa shi yana da wuya. Tabbas mu uwaye gaskiya muna da cikakken laifi. Sannan malamai suna iya ƙoƙarin su, su ma akwai tarbiyyar da ya kamata su ba da, amma tarbiyyar da hukuma za ta bai wani bi ta haita kowa. Dan in ban mantawa, shugaban ƙasa Kure da ya ce Suleja kaza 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 ba mu buƙatar giya, haka aka yi ta tashi a tashin duniya aka bar shi. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, saboda kowa aka ba shi matsayi. Ni kai na 'yan mata guda garin sai an tamban kiyama ya ni zauna da ita. Saboda haka su ji tsoron Allah, ba kuɗi ba ne, ba wai mulki ba ne, mulki na Allah ne. In an bar ma mulki shekara 100, sai ka yi buƙatar cewa ina wata 100 in an baka da lahiyarka. Saboda duk lokacin da ka samu kujera ya kamata ka kula da abin da shari'a ne Allah ya azama, ko kuma nauyi ne Allah ya azama na al'ummarka, kai kuma ka tausaya ma al'ummarka. Saboda wallahi in baka tausaya ma al'ummarka, Allah ba zai tausaya ma ba.